Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da masana tattalin arziki ke ci gaba da sharhi kan kasafin kuɗin shekarar 2025 mai kamawa da shugaba Bola Tinubu ya gabatarwa 'yan majalisar tarayya. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP na kallon daftarin kasafin a matsayin holoko hadarin kaka biyo bayan rashin baiwa ɓangarorin da suka fi cancanta fifiko. A ƙoƙarin da take na sauƙaƙa harkokin sufuri a wannan ƙasa, matatar mai ta Aliko Dangote na ci gaba da zaftare farashin litar man fetur, inda a wannan rana ta sanar da sabon farashi na Naira 899 saɓanin Naira 970 a tsohon farashi. Magoya bayan jam'iyyar APC a nan Kano sun ce ya zame musu dole su yaba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa damƙa amanar shugabancin hukumar rayu kogunan Haɗeja Jama'are a hannun injiniya Rabiu Suleiman Bichi da Musa Ilyas Kwankwaso. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Duk da ƙwarin gwiwar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke da shi kan daftarin kunshin kasafin shekarar 2025 mai kamawa domin farfado da tattalin arzikin ƙasar, jam'iyyar PDP babbar mai hamayya ta ce ko kaɗan bata ga alamar za a shuka abin arziki a kunshin kasafin ba. A maimakon hakan ma sai dai ƙara jefa al'umma cikin tsananin tsadar rayuwar da suke tsaka da fuskanta, haɗi da ta'azzara matsalar tsaro da ta ƙici ta cinyewa a ƙasa baki ɗaya. Ta cikin wata sanarwa da jam'iyyar PDP ta fitar a shafinta na X jim kaɗan bayan gabatar da kunshin kasafin gaban zauren majalisar da jagaban ya yi a jiya Laraba, jam'iyyar ta ce bata ga alamar gaskiya kan tarin alƙawurkan da gwamnatin ke ikirarin ɗauka da nufin inganta rayuwar al'umma ta hanyar farfaɗo da tattalin arziki ba. Za a iya gane hakan kuwa a cewar PDP ta la'akari da halin kowane kula ga ɓangarorin noma da wutar lantarki da fetur da iskar gas da kuma ƙanana da matsakaitan sana'o'i waɗanda su ne tushen bunƙasar tattalin arzikin ƙasa. Daɗin daɗawa, jam'iyyar ta PDP ta zargi gwamnatin shugaba Tinubu da gazawa wajen samar da muhimman abubuwan more rayuwa ga al'umma. More rayuwar da a nata ɓangaren gwamnatin jagaban ke sa ran kashe fiye da naira tiriliyan 4 a ƙunshin kasafin. Sai ko fannin tsaro da ya ɗaran masa wanda aka warewa kimanin naira tiriliyan 5. Kamar yadda aka sani dai, an jima ana kuka kan yadda aka gaza saita tattalin arzikin wannan ƙasa, wanda hakan ke gasgata masu tunanin an fi fifita ɗaukar shawarorin hukumomi daga ƙasashen ƙetare fiye da waɗanda masana tattalin arziki na cikin gida ke bayarwa. Har ma wasu ke ganin yawan kuɗi kimanin naira tiriliyan 48 da ake hasashen kashewa a shekara mai kamawa ba shi da maraba da rakiyar asara ta la'akari da tarin basukan da ƙasar ke yawan ciyowa. Har ma dai ya iya cewa biri yayi kama da mutum idan an yi duba da irin mazhabar da gwamnatin ƙasar ke kai tsawon lokaci. Kamar yadda masanin tattalin arzikin nan Farfesa Garba Ibrahim Sheka ke tabbatar da wannan batu.
Gwamnatin tarayya tana bin mazahaba ce ta wani masanin tattalin arziki na ƙasar Ingila wanda ake kira Keynes, wanda ya ba da shawarar cewa da zarar an samu matsalar tattalin arziki ko na tsadar kayayyaki ko na rashin aikin yi, to sai gwamnati ta miƙe ta ci gaba da kashe kuɗi, ta ƙara kashe kuɗi, ta ƙara kashe kuɗi. So shi yasa ka ga budget ɗin mu tun daga lokacin da Buhari ya shigo zuwa yanzu ninkawa yake kuma ninkawa, tun daga tiriliyan 4 da lokacin da Buhari ya karɓa a hannun Jonathan, yanzu bajet ya kai tiriliyan 47. Wannan alama ce ta cewa ana bin wannan mazhaba na cewar idan tattalin arziki ya lalace, ya yi zafi wajen lalacewa, maganinsa shine gwamnati ta kashe kuɗi, ta ko da ba ta da kuɗin ta nemo shi ta kashe, domin wurin kashe kuɗin ne za a ci gaba da masana'antu, za a ci gaba da gudanar da abubuwa na samar da abubuwan more rayuwa na jama'a. To hasashe a nan shine gwamnati ta yi hasashen kuɗin mai zai kasance dala 75 a ganga. Zai iya fi, zai iya gazawa, to amma dai ana ɗaukansa ɗan tsakiya-tsakiya ne domin ko da wani abu yakan faru ba zai taɓa kasafin kuɗi ba. Sannan gwamnati tana sa ran cewar a kowace Ranar Allah za ta iya samar da ɗanyen mai ganga miliyan 2. Ana kuma sa rai cewar to exchange rate, kuɗin naira zuwa dala, ita gwamnati ta yi estimating akan naira 1,400 akan dala. Amma tana sa ran cewar wancan na kasuwar bayan fage da yake kaiwa 1,700, in an shiga cikin wannan shekarar, in Allah ya yarda zai dawo 1,500. Sannan kuma tana sa rai tattalin arziki zai bunƙasa da kaso 4.6 daga cikin ɗari.
Farfesa Garba Ibrahim Sheka kenan, ƙwararre a fannin tattalin arziki a Jami'ar Bayero da ke Kanon Dabo. Sai dai kuma duk da irin wannan ƙalubale da ake jifan gwamnatin tarayyar da su na rashin iya taɓuka abin a zo a gani a tsawon lokacin da ta yi a bisa karagar mulki, akwai masu ganin dole ne a jinjina wa gwamnatin jagaban, kamar yadda Abdulhadi Muhammad, wazirin kafin mai gari Inkiya Abiola, ke aika godiya ga shugaban bisa gwangwaje Honorable Musa Ilyas Kwankwaso da kujerar darakta a hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are da yake ganin an ɗora ƙwarya a bisa gurbi na ta.
In yi godiya ga shugaban ƙasa da kuma shugaban jam'iyya da kuma Sanata Barau Jibrin bisa bawa ɗan uwanmu kuma jagora a tafiyanmu ta wannan jam'iyya ta APC, Musa Ilyasu Kwankwaso, sarkin yaƙin jam'iyyar APC kuma dodon 'yan Kwankwasiya. Taya shi murna bisa wannan kujera da aka bashi, domin Musa mutum ne wanda shi in an bashi abu an bawa al'ummar jihar Kano. Don haka muna godiya ga jagorori da suka nemo irin Musa aka bashi irin wannan mukami wanda shine zai kawo ci gaban jam'iyyar APC a jihar Kano. Sai yanzu ni na san an ba da mukami a inda ya dace.
To dangane da wannan yabo da kake yi, shi kansa Musa Ilyas Kwankwason a hukumar da ya riƙe ta, wato raya karkara, akwai korafe-korafe da ake ta yi a kansa na rashin taka wani abu. Kana ganin wannan mukamin da aka bashi bai masa girma ba?
Ai Musa duk wanda ya ce bai taɓuka wani abu ba sai dai ko hassada, kuma Musa zai iya duk abin da ya dace saboda ƙoƙari da jajircewarsa da kishi da yake, shi yasa ni nake ga cewa an yi gurbi a daidai inda ya dace.
Shi ma dai Musa Sale ɗan Zaria zuwa yi da makamantan waɗancan kalamai na Abdul Muhammad Abiola ɗin na jinjinawa waɗanda suka yi uwa da makarbiya wajen tabbatar da Injiniya Rabiu Suleiman Bichi da Honorable Musa Ilyas Kwankwaso na hawa kujerar shugabancin hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are.
Ina miƙa godiya ta musamman ga mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa, da mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Alhaji Abdullahi Abbas, da ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar APC maza da mata, shugabanninmu, musamman wanda ya mana takarar gwamna wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da mai girma wanda ya mana takarar mataimaki Alhaji Murtala Sule Garo, da ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar APC maza da mata wanda suka ta yi wa jagoranmu Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso fatan alheri da addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sada shi da wani babban rabo. Ga wannan gaba, mai girma shugaban ƙasa, wannan kujera da gaba an ajiye ƙwarya a gurbinta, domin Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso yana da tarihin siyasa da tarihin mu'amala da tarihin aiki, kuma na yi imani jami'ar APC ta ƙara samun tagomashi matuƙa. Kuma mai girma shugaban ƙasa, muna godiya, fatan mu da addu'ar mu, wannan dama da ka ba wannan bawan Allah, Allah ya bashi iko riƙewa yayi abin da ya kamata domin samun nasarar jam'iyyar APC a shekara ta 2027. Kuma ba zan gushe ba sai na ƙara godiya ta musamman wajen addu'o'i da bayan Allah da suke ta yi wa wannan bawan Allah tun daga farko har aka ga wannan gaba. Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, fatan samu damar da za a taimaki al'umma, yanda ita siyasa dama abin da take buƙata mu'amala, kuma shi gwani ne wajen motsi da mu'amala da tausayi da jin kai da kyautatawa.
Matashi Musa Sale ɗan Zaria kenan, hadimi a siyasar gidan Honorable Musa Ilyas Kwankwaso. Shi ma a nasa ɓangaren, sarkin yaƙin sanatoriya ta Arewa Alhaji Sani Garka Ɗanbatta ya ce ya zame masa dole ya yaba wa gwanayensa irin su Sanata Barau Jibrin kan irin ƙoƙarinsa na bijiro da tarin ayyukan da suke haɓaka wannan yanki nasu.
Mu Santoriya ta Arewa ba mu yi zaɓen tumun darba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Kowace lokal gamman ya sa wutar lantarki, kowace lokal gamman ya sa ruwan famfo, kowace lokal gamman ya yi mana tiyata irin na Abuja. Mu ɗan bata ‘yan gata, wato makarantar mu ta Audu Bako an mai da ita jami'a a dalilin Honorable Barau Jibrin Kabo. Duk Najeriya makarantar kimiyya da fasaha guda huɗu za a yi, amma saboda ƙoƙarinsa sai da ya ɗauko ɗaya ya kawo ta Santoriya ta Arewa, tana nan a garin Kabo, makarantar kimiyya da fasaha. Da wannan nake godewa shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya Abdullahi Umar Ganduje, saboda ya yi tunani ya ɗauko wato Rabi Suleimanu ya bahi Ɗeja Jama'are shine shugaba, Musa Ilyasu Kwankwaso dararta. To wannan an yi wa yanda za a taimaka wa 'yan Jam'iyyar APC, wannan abin da kai kayi daidai, ina godiya.
Sai dai duk da irin waɗancan yabo da ke fita ta bakin Alhaji Sani Garka ɗan Batta na jam'iyyar NNPP, hakan bai hana wa mutaka ɗan Muhammad Gambo kakakin ƙungiyar APC maja ba zuwa da jan kunnen mabiya aƙidar Kwankwasiya bisa yadda suke ƙoƙarin wuce makaɗi da rawa wajen jefawa jagororinsu na jam'iyyar APC ƙahon zuƙa irin na siyasa.
Muna kira da gwamnatin jihar Kano, ya kamata ta gane ba za mu ci gaba da zuba ido ba. Makarabanta suna fitowa suna taɓa mushibbar shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, suna fitowa suna taɓa mushibbar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, suna fitowa suna taɓa mushibbar DSP Sanata Barau Jibrin, sanatan Kano ta Arewa, sanatan Arewacin Najeriya. Duk wanda ya ƙara fitowa i faɗa abin da ba daidai ba, za mu ɗau mataki na doka a kansa don i girbi abin da i shuka, i tafi gidan kaso. Musamman Shehu Wada Sagagi, ya kamata ka gane rashin amanar ka ce ta sa aka cire ka akan mukamin ka, domin a baya ma an samu ingantaccen zargi a kanka, ka yi badakala da shinkafar da za a fito a raba wa talakawan jihar Kano. Abun kunya, wai yau kai ka fito kana turo 'yan midiya suna fitowa suna mayowa da shugaban ƙungiyar matasan Arewa na Maja, Honorable Musa Mujahid Zaitawa. Ka sani Zaitawa ya riga ya fi ƙarfinka, ya ci dubu sai ceto, domin kana son karama abin da yi maka kuma ba za ka iya ramawa ba.
Yayin da mutaka ɗan Muhammad Gambo daga jam'iyyar APC ke aika wannan sako na jan kunne ga ahalin Kwankwasiya, shi kuwa SSA Ibrahim Ma'azam sanata mamaki ne ya ishe shi bisa yadda ya ce shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje na shirin takun saƙa da guda cikin makarraban gwamnatin jihar Kano ta jam'iyyar NNPP.
Shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayinsa ya yi fada a siyasa, madugun siyasa Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi da Malam Ibrahim Shekarau, ya yi da Injiniya Abba Kabiru Yusuf, yanzu kuma ce ya sauko yana rigima da Wasu Bature Dawakin Tofa, sai na ga cewa kamar shi yanzu bai kalli irin matsayin da yake kai ba. Da haka magana ce ta cewa Sunusi Bature Dawakin Tofa ba shi ne ya kayar da ɗan gata ba a lokacin da ya takarar majalisar tarayya a Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado.
Amma a ina ne ka ji bakin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wannan hatsaniyar taku?
To misali yanzu rahoton da jaridu suka rubuta za ka karyata ne? Ku ne yan jarida. Abinda nake so ka gane shine ni da kai muna iya samun tsani, sannan a siyasa muna iya gwajin kwanji, amma magana ce ta ka koma akwatinka a irga a ga yawan magoya bayan ka. Sunusi Bature Dawakin Tofa shine garkuwan mu da ya tsaya duk da irin yadda jam'iyyar mu ta NNPP ta iya rasa ƙuri'u, amma a Dawakin Tofa da Tofa da Rimin Gado sai da ta kawo, sai da muka ci sanata, muka ci dan majalisar tarayya, muka ci gwamna. Matukar kana da irin Sunusi Bature Dawakin Tofa a wannan area, ina so in gaya maka ka sha kurminka.
Honorable Ibrahim Ma'azam sanata kenan guda cikin masu amo da muryar gwamnatin Kano a kafafen yada labarai. Gwamnatin da a yanzu haka aka rawaito cewa mukarrabanta na can jihar Kaduna garin gwamna da nufin samun horo na sanin makamar aiki. Cikin waɗanda aka salewa wannan tattaki kuwa har da babban Alhaji Sagagi da ke ƙarin haske kan yadda wannan zama zai amfanar da Kanawa.
Yau muna wannan gari na Kaduna da kwamishinonin jihar Kano baki ɗaya da famanan sakatarori na jihar Kano baki ɗaya da mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano Kwamar Aminu Abdulsalamu domin sake sanin makamar aiki da za a dawo jihar Kano a ci gaba da taimakawa al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano shi ma ranar Juma'a gobe zai shigo wannan gari na Kaduna, kuma ina yi wa 'yan jihar Kano albishir cewa wannan zuwa Kaduna da aka yi an zo ne domin a sake haɗin kai, domin a sake taimakawa al'ummar jihar Kano da dukkanin 'yan siyasa da za a sha roman demokuraɗiyya. Su kuma 'yan jihar Kano za a ci gaba da aiki tukuru domin alkawarin da mai girma gwamna ya yi kenan na taimakawa al'ummar jihar Kano. A cikin profesoci da aka ɗauko akwai Profesa Abubakar Adam Rashid wanda tsohon BC ne a BUK. Akwai Malam Tajaddin Gambo zai yi bayani a wannan waje.
Yayin da hadiman gwamnatin Kano irin su babban Alhaji Sagagi ke ƙirga ribar siyasa a gefe guda cikin waɗanda suka hidimta wa tafiyar Kwankwasiya tun kafin kafa gwamnatin a shekarar 2023. Akwai masu kukan an maishe su saniyar ware cikin masu wannan koke ko har da Hajiya Huwaila Igu da Jibrin, wacce ta zo cike da takaicin halin da ta samu kai a gwamnatin duk da wacce gwagwarmaya da suka sha a baya.
Aka gayyace ni taro ran Talata shekaran jiya. So bayan na je taron kuma sai na fahimci kamar wasu daga ciki suna nema su riƙa amfani da wata dama don suna ganin su yanzu sun kai kadamin da kai baka kai ba. An ba su wata dama da suke ganin kamar daman mu ba mu kai wannan limit ɗin da za a kira mu taro ko mu zo ba, sai kuma a fare mana wulakanci.
Amma daga ina wulakancin kuke tsammanin yake tasowa?
Amma daga inda yake dai mu ba mu sani ba, wanda muka gani shi za mu yi amfani. In tim ne suka yi suke haɗawa na mata ko na wasu abu, mu ba mu sani ba. To sai kaga wasu suna maka wulakanci, ko kuma a kirawo ka, sai an kira ka sai a nuna ai ba a san ma ba za a yi kaza ba, sai kaga kuma waɗanda ma ba su san tafiyar ya ake ciki ba, sai kuma a gansu su sun shiga, sai a fara maka kallon wulakanci ana raina.
Kina nufin waɗanda ba a yi yaƙi ba da su a yanzu ake raban ganima da su kenan?
Kwarai kuwa, su suka fi kowa ma cin riba yanzu a cikin tafiyan nan. Su shi sa suke raina mu, suke ganin mu ba mu isa ba, ba mutane ba ne.
Me kike tsammanin ya haifar da haka?
Isa suke ganin sun samu.
Me ya hana ku samu damar?
A'a, lokaci ne ai. Irin waɗannan abubuwan ne da ake wa mutane na wulakanci da izgilanci nake ganin waɗancan da suke tafiya waccan jam'iyyar da suna Barau ke a game da ni.
Wa kike so ki isarwa wannan koke naki?
Ina isarwa mai girma gwamna da duk wanda yake cikin wanda isan tafiyar mu.
Idan ba a ɗauki wani mataki ba, akwai wani shiri da kuke da shi a gaba?
A sosai ma kuwa, ai siyasa ce.
Da kalaman na Hajiya Huwaila Iguda Jibrin ta Kwankwasiya, bari mu ratse fadar Garba Kore Dawakin Kudu da ke ci gaba da ganawa da ƙungiyoyi da nufin ƙulla zumunci na siyasa. Cikin waɗanda suka gabatar da jawabai yayin ziyarar da ƙungiyar Kwandon Koli ta kai masa har da Awwal Bala Makwarari, tsohon SSA a gwamnatin Gandujiya.
Mai girma jagora Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, duk wanda yake jihar Kano ya san irin yadda kake motsi, ya san irin yadda kake gwagwarmaya, musamman mu yan APC. Sai da Kore ya fara motsi, ita kanta jam'iyyar tun daga ƙasa zuwa national a nan ta san ana motsawa. Domin Alhaji Garba Kore, wa'annan su shigo, wa'annan su fita, ana ganawa da mutane, ana yin zumunci, kuma ana ƙara wa jam'iyyar ita kanta ƙaimi, ana yi mata allura. Muna godiya kware da gaske. Kuma ina son gaya wa jagororinmu na jam'iyyar APC, tun daga kan shi shugaba jagora Dr. Abdullahi Umar Ganduje, irin su shugaban jam'iyya Alhaji Abdullahi Abbas, da mai girma Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya, wanda muke fatan alheri. Ya kamata Garba Kore wannan abin da yake gaba ɗaya ƙungiyoyin jam'iyyar APC kaf danka ta a hannun Garba Kore. Idan aka danka ƙungiyoyin nan a hannunsa, ina ƙara tabbatar da jagorori cewa insha Allahu abin da muka tinkara zuwa gaba za mu cimma nasara, kuma buƙatar mu za ta biya.
Ba ga Awal Bala Makwarar kaɗai ba, duka dai a ƙunshin ƙungiyar ta Kwandon Koli akwai kallabi tsakanin rawuna Hajiya Jamila Muhammad Ungwaggo, wacce ita ma ke shaida nagartar Garba Koren, musamman ma kan ƙadamin da yake kai na salon siyasa ba da gaba ba.
Ga maza ga mata, gaba ɗaya 'yan gwagwarmaya. Muka zo nan ofishin shi Garba Kore Dawakin Kudu. Na ga jama'a, ni ma na tausaya mai ta bakin ciyaman inda ya ce ya tausaya mai, saboda kullum faɗakarwa da kake mana a rediyo kana faɗa siyasa ba da gaba ba. An zo lokacin da mu al'ummar jihar Kano mun waye akan irin abubuwan da ake mana. Ba zai yiwu ba a ce wai dan kana APC, ina NNPP, ina Labour Party, ina PDP, mu zama abokan gaba. An wuce wannan lokacin. Ko APGA kake, ko wace irin jam'iyya kake, ko ta alade ce, kai namu ne. A zo a shigo wannan ƙungiya tamu a ƙarƙashin Yakubu Ɗan Gawan Jingau. Muna ganin jama'a oba oba a gurin Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu. Mun ji daɗi, ya karɓe mu, ya karɓi al'umma, ala saka da alkhairi.
Hajiya Jamila Muhammad Ungwaggo kenan, tsohuwar mataimakiya ta musamman ga tsohon wakilin Ungwaggo da Minjibir a majalisar tarayya. Can a yankin kudancin Kano kuwa an jiyo ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Takai da Sumaila, Honorable Barista Rabiu Yusuf, na shan alwashin ci gaba da kwararo ayyukan raya ƙasa ga al'ummar da yake wakilta. Jawabi wakilin yake yayin ƙaddamar da aikin wata hanya wacce ta taso daga garin Falali zuwa Fajewa ta dire a birnin Bako da ya gudanar a makon da ya gabata.
Shi tsarin Kwankwasiya ba wani abu ba ne, dama tsari ne na a gina wa al'umma abin da ya kamace su. Wannan hanya Allah yana gani mun ɗauki gabarar gabatar da ita daga nan Falale ta wuce Fajewa, muna fata ta wuce har birnin Bako. Kuma muna addu'a yanda muka fara wannan aiki lami lafiya, Allah ya nuna wani ranar da za mu zo mu tarar da aikin nan an haɗa, sai dai ka tafi sululululu ka wuce haka. Wannan shine fatanmu, shine manufanmu da kuma tsarin da muka sa a gaba. Kuma irin waɗannan abubuwa na alkhairi za mu ci gaba da yin su ba tare da mun gaza ba. Kowa shaida ne, shekaran jiya ya ga yadda muka je gurin ɗalibanmu, kowa ya ga yadda aka gabatar da al'amuran nan na gina su, na mai da su mutane, a tabbatar cewa su ma sun zama 'yan Kwankwasiya tun daga ƙasa.
Barista Rabiu Yusuf kenan, wakilin al'ummar ƙananan hukumomin Takai da Sumaila a zauren majalisar tarayya. Daga yankin kudancin Kanan mu dawo karamar hukumar Tarauni, karamar hukumar da Honorable Sadiq Ado Ahmad shugaba Ke yabawa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa amincewa da aikin wata hanya da ta jima tana ci musu tuwo a ƙwarya.
A madadin kafatanin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni mai albarka, muna so mu yi amfani da wannan dama mu yi wa mai girma zababben gwamna, gwamnan talakawa mai kishin al'ummarsa, Injiniya Abba Kabir Yusuf, godiya ta musamman bisa ga sahalewa da amincewa da ya yi na yarda ya yi mana titi tun daga gidan gwamnatin jihar Kano har ya zuwa ya zo ya haɗe da Maiduguri Road. Wannan ba ƙaramin alkhairi bane a ƙaramar hukumar Tarauni, kuma haƙiƙa ya tabbatar da cewar mai girma zababben gwamna ransa da hankalinsa da tunaninsa yana kan wannan ƙaramar hukuma tamu da al'ummata. Don haka babu abin da zamu ce sai dai Allah ya saka masa da alheri, Allah ya bashi ikon kawo ayyuka masu yawa a wannan ƙaramar hukuma tamu da jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Allah ya kare shi, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. A madadin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni muna sake godiya kuma muna ƙara miƙa ƙoƙon barin girma gwamna idan an sake samun dama, akwai abubuwa da yawa da suke damun ƙaramar hukumar Tarauni wanda muna nan muna maka addu'a, muna kuma sa rai in Allah ya yarda za ka magance mana su insha Allah.
Honorable Sadiq Ado Ahmad shugaba kenan, jagoran ƙungiyar Araba Kowa Ya Samu. Shi kuwa Lawan Yayo ya zo ne domin kwantar da hankalin malaman makaranta da kuma wayar da kan al'ummar yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta kan dalilan tantance ma'aikatan wannan yanki da shugaban ƙaramar hukuma ya ɗauki gabarar gudanarwa, wanda yake cewa ana gudanar da aikin ne da nufin tantance ma'aikatan bogi.
Chairman ɗin ƙaramar hukumar Ɗanbatta ya kafa wannan kwamiti ne akan dalilai guda uku. Na farko, tantance ma'aikatan da suke transfer bayan ƙaramar hukumar Ɗanbatta ta ɗauke su aiki sun koma wata local government ɗin. Saboda haka a maida albashinsu ga ƙaramar hukumar da suka koma. Na biyu, a tantance waɗanda suka ƙarawa kansu shekaru don kada su bar aiki kuma lokacin barin aikin su yayi. Na uku, a tantance mutanen da suka bada takardu wanda ba na gaskiya ba domin a yi musu ƙarin albashi. Dukan waɗannan idan aka tantance aka fitar, ƙaramar hukumar Ɗanbatta za ta samu rarar kuɗi wanda za ta samu damar ɗaukan ɗumbin matasan da suka taimaka mata a harkar zaɓe.
Wasu za su iya cewa me yasa da can ba ku ba sai yanzu?
To ai abin da yasa gwamnatin baya ce ta yi cushe, kwamitin ai biyu ne ma, wani ya gama aikinsa wannan kuma zai fara. Shi wanda aka yi cushen a gwamnatin baya, hatta 'ya'yansu wanda ma basu gama ko sakandare ba an ɗauke su suna ɗauka albashi.
Tun ta baya wacce daga ciki, tun da an yi gwamnatoci da dama a ƙaramar hukumar Ɗanbatta?
Gwamnatin da ta gabata ta Ganduje su ne suka yi cushe.
Kuke zargi?
Kwarai kuwa. Saboda haka an gama da wannan tsarin kuma an zo kan bincikar takardu na ma'aikata. Saboda haka ina kira ga su ainihin malamai kada su tada hankalinsu. Duk wanda promotion ɗinsa yake akan gaskiya ba shi da matsala. Duk wanda takardunsa suke na gaskiya ne ba shi da matsala. Duk wanda ya transfer ya koma wata local government ɗin za a mai da albashinsa can ya ci gaba da karɓa.
Matashi Lawan Yayo kenan, mataimaki na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Ɗanbatta a kafafen yaɗa labarai. Can daga yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa kuwa, zababben shugaban ƙaramar hukumar Honorable Anas Muktar Bello Ɗan Maliki ke zayyano irin nasarorin da yake samu a 'yan kwanakin da ya yi bisa kujerar shugabancin yankin.
Tun kafin ma yi zaɓe muka fara da kuɗin aljihunmu na gina asibitoci na shaka tafi guda biyu, akwai gine-ginen ofis ɗin 'yan sanda cikakke guda biyu, akwai wajen NDLEA, akwai 'yan makaranta wanda za mu ɗauka mutum 800 da wani abu wanda za mu rarraba su makarantu guda uku na yaro zai gama karatunsa kyauta ne. Kuma waɗannan kuɗaɗe duk da za a yi wannan ayyuka suna ƙasa, kuɗi ne wanda ƙaramar hukuma ta same su ta hanyar tattara haraji, wanda da wannan harajin yana tafiya ne wajen ɗaiɗaikun mutane suna azurta kansu. Kuma Dawakin Tofa wannan a cikin ayyukan da muke muka bankaɗo wani ka aika da aka yi na Balaraban gwamna, akwai kuɗin da ya biya wa 'yan makaranta kusan naira miliyan 65, ba ya ce a je a biya musu rago wannan kuɗin wanda tsohuwar gwamnati muka gada bisa rashin adalci na shugabanni na wannan lokacin. Daraktan mulki wanda shine wannan lokacin shi ya wannan aiwatar da wannan aikin, aka yi badakaloli kala-kala, ainihin shi kuɗin da mai girma gwamna ya turo yi ragowa sosai da kusan 15% suka ɗauke wannan kuɗin suka saka a jihunsu.
Shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa kenan, Honorable Anas Muktar Bello Ɗan Maliki. Mu kuma karkare shirin da ɗaukar kalaman Alhaji Kabiru BBC Dala, wanda ya zo da waiwaye kan irin ayyukan raya ƙasa da tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau ya aiwatar cikin shekaru 8 riƙe da amanar Kanawa. Har ma dai kalaman na BBC na matsayin martani ga tsohon kwamishina Baba Impossible.
Kamar yadda ya ce gwamnatin Malam Shekarau mai girma Sardaunan Kano ba ta aiki ba, ko kuma an yi waƙa ci waƙa tashi a cikin gwamnatin. Wato a jihar Kano har yau har gobe babu gwamnan da al'ummar jihar Kano suke yaba masa akan yadda ya zo ya zauna da mutane lafiya, ya taimaki al'umma, yi ayyukan da har yanzu ake kiransu mahaduka ture. Na farko, kar ya manta, yabi biyu K Road zuwa gidan gwamnati, Malam Shekarau ne ya yi shi. Yabi biyu K Road zuwa masallacin Juma'a na Fage, Malam Shekarau ne ya yi shi. Ya ɗauko daga Kabuga zuwa cikin gari, abin da ya linkin zuwa Kofan Mata, ya dire zuwa police station ta Fage, Malam Shekarau ne ya shi. Ya duba titin France Road, ga gidan ruwa na Bagwai, ga na Wudil, ga na Tamburawa, ga asibitin nan da al'umma ba ma 'yan Kano ba, na Najeriya suke amfana, asibitin mafitsara na Abubakar Imam Urology, banda asibitin nan na Zoo Road, banda asibitin nan na Giginyu, banda manya-manyan ayyuka da suka shiga ƙananan hukumomi. Yanzu ni a ƙaramar hukumar Dala har gobe muna yaba Sardauna akan titin da ya mana daga farkon kwanar Jajira zuwa ƙarshen titi, ga kuma masallaci a ƙarshe. So muna gaya Baba Impossible, idan yana magana ba a aiki ba ko ba a taimaki mutane ba, duk sektar da ka je a jihar Kano babu gwamnatin ta ɗibo ƙananan ma'aikata irin gwamnatin Malam Shekarau.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da waɗannan kalamai na Kabiru BBC Dala muke naɗe tabarmar shirin a madadin jagora Nasiru Salisu Zango, sai ragowar abokan aiki. Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.